Miloniya Amal kashi na huɗu, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Usman kai tsaye cikin gidan su Amal ya faka motar, ko da ya faka idon shi ya sauka akan nata ta Miro, ita ma lokacin aka yi sa'a ta ɗago idonta. Wani uban harara ta sakar mai tare da faɗin, "Lafiya kake kallo na kamar tsohon maye? Ku fa na ga alama talaka wannan kun fiye kallon mutane. Ka wani sakar min ido kamar zaka cinye ni. To na fi ƙarfinka wallahi, wahalallen mutum kawai." Tare da jan tsaki ta ce, "Fita ka buɗe min ƙofar jo." Usman bai ce komai ba sai fita da ya buɗe mata ƙofar. Domin daga yanzu ya alƙawarin zai maida ta mahaukaciya ne in tana abu. Ya bar biye mata sai dai ya tamanna mata hauka. Allah ya sa ka iya haƙurin dai. Bayan ya buɗe mata ƙofar ta fito, sannan ya rufe ƙofar. Kallon shi ta yi ƙasa da sama, riga ne da wando na wani yadi a jikinsa. Ta ce, "An jima by 6 ka shirya cikin shiga mai kyau, za ka fitar da ni. Ina nufin ban son ka sa irin wannan kayan da ke jikinka, domin ban son direba ɗina yana dressing like a beggar, duk da dama you are a beggar ɗin." Sai kuma ta saki murmushi tare da faɗin, "Talaka bawa mai kuɗi." Tana faɗin haka ta yi gaba abinta. Usman ya ji haushin magananta, amma sai ya basar tunda ba dukanta zai yi ba, dole dai sai dai ya yi haƙuri. Usman wajen masu gadin gidan ya je ya nufa, inda ya zauna inda suka fara fira. Ɗaya daga cikin masu gadin ya ce, "Kai Usman, wallahi kana ƙoƙari sosai." Usman ya ce, "Ƙoƙarin me kuma?" Security ɗin ya ce, "Wajen tuka Amal mana, wallahi ba ta da kirki ko kaɗan. Ba ta halin iyayenta ba. Wallahi yarinya ba ta ganin girman kowa." Hab Usman ya dakatar da shi tare da faɗin, "Ya isa haka, kar ka manta a ƙarƙashin su muke. Bai kamata mu dinga gulmanta ba, ko dan iyayenta ya kamata mu dinga haƙuri." Security ɗin ya ce, "Haka ne, gaskiya ka faɗa, Allah ya ba mu haƙurin zama da ita tare da jurewa, amma halinta sai ita, Allah ya shirya ta, ta gane talaka shi ma mutum ne kamar kowa." Usman ya amsa da amin tare da faɗin, "Bari dai in je in yi guga." Security ɗin ya ce, "Ai an kawo sabon mai guga, yanzu kana ƙarƙashin Amal ne, kai ne direba ɗinta, aikinka shine tuƙa ta." Usman shiru yana nazari, gaskiya baya tunanin zai jure, domin ya san duk yanda ya kai da haƙuri da kuma kai zuciya nesa. Ya san Amal za ta iya ƙure shi, amma zai jarraba ya gani. Tun daga wannan rana Usman ya zama shine direban ɗin Amal, babu wulaƙancin da baya gani. Babban abin da yake damun shi shine yanda yake yawan tunanin Amal, sannan ba kaman da ba, wanda yanzu idan ta yi mishi abu baya wani jin haushi sosai, sai dai kawai ya bita da ido. Ita kuma ta gefen Amal babu abin da ta tsana kamar ta ga tana mishi abu yayi shiru yana kallon ta. Shi Usman baya jin komai game da ita, balle ya ce yana son ta. Sai dai abu ɗaya da ya tabbata shine yanzu yana matuƙar jin tausayinta, domin irin rayuwar da ta ɗaukar ma kanta abin a tausaya mata ne. Gaba ɗaya lamarinta babu Allah, domin inda ta san Allah da bata kyamaci talaka ba, domin Allah ne ya yi su, kuma shi ya yi talauci. Sannan kuma talauci jarabawa ne, haka arziki shi ma jarabawa ne duka. Amal ce cikin shiri yau za ta fara zuwa lecture, domin ta yi applying makaranta a Dubai, ba ta samu ba. Daga baya Hajiya Raba ta sani tana ta Amal ta tas, wanda hakan yasa ta haƙura ta yi JAMB, inda ta samu admission a University of Abuja, ta samu political science. Daga ita sai wata doguwar riga yar kanti, sai ƙaramin gele da ta yana kanta da shi. Kai tsaye waje ta fita, inda ta iske Usman baya wajen motar. Wani irin tsaki ta ja mai sauti tare da faɗin, "Wai mai yasa talaka yake da raini ne?" Tafiya ta fara har zuwa wajen gate, inda ta buɗe gate ɗin ta gansu zaune a waje suna fira shi da masu gadin gidan. Security ɗin suna ganin Amal suka tashi suna rusana mata kaman kullum. Amal cikin fushi ta ce, "Aikin da aka ɗauke ku kenan ko? Wai mai yasa ku talakawa kuke da iskanci ne? Da kai ku je ku duka na sallame ku, matsiyata kawai." Usman gaba yayi dan shi ko a jikin shi. Amma ta ce, "Hey Miss Driver, come back. Zo ka buɗe min ƙofa ka kai ni school." Usman ya ce, "Au, ai na jikin ce kin kore mu." Amma ta ce, "Na kore su, but ban da kai. Ai kai ban so ka yi gaba daga nan, na fi son ka dawwama a matsayin direba ɗina mai min bauta." Usman bai ce komai ba sai shiga da yi, domin ya san ko ya tafi mahaifinta zai kira shi, kuma ba zai iya yi mishi musu ba. Buɗe mata ƙofar yayi ta shiga, sannan ya rufe. Ta da motar yayi ya fara horn, babu wanda ya buɗe, domin ta ce ta kori masu gadin, wanda suna waje suna ji ana horn suna tsoron su shigo ta musu wulakanci, da haka suka ki shiga. Amma ta ce, "Ka fita ka buɗe gate ɗin mana." Usman ya ce, "Sorry madam, aiki na shine driving ba gadi ba."
Amal ta ce, "Kai har kana da zaɓi ne? Kar ka manta kai talaka ne, ba ka da wani zaɓi face ka yi abin da biloniya." Amal ta ce, Kana talaka ba ɗan kowa ba, ina faɗa kana faɗa." Usman ya ce, "Na yarda ni talaka ne kamar yadda kike faɗa, amma ina son ki sani wani abu, shi talaka da kike rainawa yana da rana, domin kuwa gashi yanzu kina gani abubuwa da yawa ba kya yi ma kanki, sai shi talakan ya yi miki shi ku." Ta ce, "Enough, how dare you? Ina faɗa kana faɗa." Murmushi ta yi na ɓacin rai tare da faɗin, "Tsiyar ku kenan, girman kai da raina wanda kuke ma aiki. Kalle ka, kalle ni, kai ka isa in faɗa ka faɗa, har in ce ga abin da nake so ka yi ka tsaya min musu? Me kake takama da shi ne?" Ya ce, "Allah, da shi nake takama, kuma shine mai taimako na." Amal ta ce, "Nonsense, go and open the gate right now." Oh, na manta, he is an illiterate. Usman murmushi kawai yayi tare da fita ya buɗe gate ɗin. Security ɗin da ta kora suna wajen. Usman cikin tausayi ya kalle su sannan ya wuce. Ya fito da motar ya fita don ya rufe gate ɗin. Masu gadin suka je wajen motar suna ba mu Amal haƙuri akan ta yafe musu su dawo bakin aikin su. Amal ta sauke glass ɗin motar tare da faɗin, "Idan na dawo na ganku a nan, sai na sa an rufe ku, marasa hankali kawai." Tana faɗa haka ta ɗage glass ɗin motar. Shi ko Usman bayan ya rufe gate ɗin ya zo yana ce musu su yi haƙuri su tafi domin ba ta san Allah ba. Yana faɗa haka ya shiga cikin motar. Yana shiga ya ja motar suka nufi University of Abuja. Bayan ya faka a parking space bai fito ba, ita ma bata fita ba. Ganin zai bata mata lokaci yasa ta ce, "Wai mai yasa, wai mai ke damun ka ne? Mai yasa baka da tunani ne kai?" Bai kula ta ba balle ya bata amsa. Hakan da ya yi mata ya sa ranta ya ƙara ɓaci tare da faɗin, "What did he mean?" Ta ce, "Ka fita ka buɗe min ƙofa." Bai ce mata komai ba sai fita da yayi ya buɗe mata ƙofar. Ta fito tare da faɗin, "Bega." Ta yi gaba. Usman da ido ya bita, shi har ga Allah ya gaji da wannan cin zarafin. Lokaci ɗaya kuma ya yi shiru tare da tunawa da abin da maman shi ta faɗa mishi na cewa mai nema sai ya yi haƙuri. Kai ya ɗaga tare da faɗin, "Tabbas haka ne, duk mai nema sai ya yi haƙuri. Allah ka bani ikon haƙuri. A ce mutum ya gama karatu amma aiki ya gagara, Allah dai ya kyauta." Ko da Amal ta nufi inda za su yi lectures, zama ta yi tana kallon sauran 'yan class ɗin nasu, gaba ɗaya kallon raini take musu. Lokaci ɗaya ta ja tsaki tare da faɗin, "Mom ta cuce ni, ta rasa inda za ta ce in yi karatu sai cikin wa'innan 'ya'yan matsiyata ɗin." Suna nan zaune wani guy ya tashi, daga ganin shi shi ma masu kuɗi ne, ya fara magana kamar haka, "Hey guys, I am new here, please ya kamata mu exchange numbers so that ko da muna da lectures a dinga faɗa ma juna." Duka suka ce, "Eh, haka ne." Wani ya tashi ya ce, "Ni ne class reps, idan akwai lectures ni nake faɗa ma kowa, so zaka iya ba da number ɗinka ko kuma gatawa wanda ba su da shi dan ba ga dan na ga akwai sababbin zuwa nan." Ya faɗi number ɗin shi. Amma tashi ta yi ta bashi card ɗinta tare da faɗin, "Akwai lectures ne yanzu?" Ya ce, "A'a, sai po." Bata ko bashi amsa ba ta fita dan bata ga amfanin zama ba tun da yanzu wajen 12 ne, akwai sauran lokaci. Fita ta yi tana tafiya kawai sai ga wani mutum kan shi ɗauke da tire ɗin gwaiba ya bi ta da ido har ya yi tuntuɓe ya zubar da gwaiba ɗin, yana nuna Amal tare da faɗin, "Fatima, Fatima, dama baki mutu ba? Fatima, dama kina raye." Sai kuma ya nufe ta yana ƙoƙarin taɓa ta. Amal da sauri ta yi baya tare da faɗin, "Kar ka kuskura ka taɓa ni da wannan ƙazamin jikin naka." Ya ce, "Fatima, ni ne fa mahaifinki, me yasa kika guje mu, kika yi mutuwar ƙarya, gaki kuma a nan cikin shiga mai kyau?" Sai kuma kuka ya ci ƙarfin shi. Amal kallon mamaki take mishi tare da takaicin ya kira ta da yar shi. Kallon shi ta yi tun daga sama har ƙasa, riga da wando ne na shadda duk sun koɗe, takalmin shi ya siɗe. Ta ce, "Kana da hankali kuwa? Ina ga ruɗin tsufa ya kama ka." Ya ce, "Fatima ni?" Ta daka mishi tsawa tare da faɗin, "Uban Fatima ne, kar ka ƙara canza min suna, matsiyacin tsoho kawai." Duk hankalin mutane ya dawo kansu. Amma ta ce, "Idan maula za ka yi ka faɗa min, ba sai ka zo ka yi wannan drama ɗin ba." Tana ƙoƙarin ta yi gaba ya ƙara binta yana faɗin, "Fatima, wallahi ni ne mahaifinki, wai kin manta ni ne?" Amal tsayawa ta yi tana ƙoƙarin ta ɗaga hannu ta mare shi. Usman da ke kallon su ya zo da sauri ya riƙe hannunta tare da janta ya yi mota da ita tana fuske-fuske. Shi ko tsohon ganin irin motar da aka saka Amal wacce yake kira da Fatima ya sa shi mamaki tare da tsayawa kallon ikon Allah. Yau wata 5 da rasuwar yar shi, sai kuma gashi ya ganta a nan. To fa, wai me ke faruwa ne? Mu je zuwa.
Masu sauraron mu, duk ku biyo mu mu je zuwa mu ga shin me ke faruwa da Amal ne da kuma wannan tsohon, shin wane ne wannan tsohon, sannan kuma me yake nufi da Amal ne? Duk ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ga yadda za ta kaya. Mun gode.